الله.
Na'am.
إن الله عليم بذات الصدور.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Na'am.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتخب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نداقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki, muna cikin Suratul Ma'ida. In ba ku manta ba, jiya mun fara fassara faɗin Allah waskuru ni'matallahi alaikum. Karkashin wannan za mu tashi wurin da Allah madaukake ke cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihat.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Na'am, wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati, Allah ya yi alƙawali ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Ni Allah ya musu alƙawali? Allah ya ce lahum magfiratun wa ajrun azim, suna da wata irin gafara da sakamako mai girma, sakamakon shine aljanna. Ashe wannan yana nuna ma imani da aiki na gari shine alƙawalin da Allah ya yi sakamako, ya faɗi sakamako ne cewa zai bayar da aljanna, kuma ba a aiki na gari sai ƙarƙashin biyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya kwaɗi waɗanda su ko sun kafan ɗari. Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ‘yan wuta, ma'ana su ne waɗanda za su abuci wutar jahim. Allah ya tsare mu. Ai wa'adallahu allazi la yukhlifu al-mi'ad, Allah ya yi alƙawali wannan da bai saba alƙawali, shi Allah bai saba alƙawali. Wa huwa asdaqul qa'ilin, shine mafi gaskiyar masu zance. Ni Allah ya alƙawali, yayi alƙawali ga waɗanda sun kai imani da shi, wa bi kutubihi wa rusulihi, suka yi imani da littafan Allah, suka yi imani da manzannin Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Allah ya yi musu alƙawali in dai sun kai wannan, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, min wajibin wa mustahabbin, wato na wajiban da an ka aza musu, abubuwan da Allah ya aza musu, wato min wajibat, wajibai, duk wani abu wanda Allah ya ce wajibi na, za su yi ƙoƙari su tabbatar ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mustahabbat, da abubuwan da suke mustahabbi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar wurin yin wannan abin, za su yi ƙoƙari su aikata. Allah to ya yi musu alƙawali bil magfirati dhunub, Allah ya musu alƙawali na gafarar zunubai, bil afu anha, ta hanyar yin afuwa ga abubuwan da sun ka aikata, wa an awaqibiha, kuma da ƙarshen ta. Dama Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe na ƙwarai yana tabbatuwa ne ga masu tsoron Allah. Ma'ana Allah ya taimake ka kayi aiki na ƙwarai kuma ka rayu a haka, ka mutu a haka, ka yi kyaukyawar cikawa, wannan taimako ne na Allah, ba wayonka ba ne. Zaka ga wani ya fi ka ilimi amma yana ce yana ta aikata bid'a, amma taimakon ka Allah ya tsayar da kai, dugaduganka su tsayu, wannan taimako ne da wurin Allah. Allah ya sa mu cikin taimakonsa. Wa bil ajril azim, kuma Allah ya yi musu alƙawali na sakamako mai girma, allazi la ya'lamu ismahu illa Allah, wanda babu wanda ya san girma ne sai Allah. Ma'ana ba wani wanda ya san girman wannan sakamakon sai Allah. Saboda malam ya kusanto ma da nesa, sai kawo faɗin Allah fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Na'am. Allah ya ce rayuwa bata san abin da an ka ɓoye mata ba na hasken idanu, jaza'an bima kanu ya amaluna, sakamako ga abin da sun ka aikata. Ashe kun ga maganar cewa aljanna ta mai rabo ta, eh, mai rabo kuma da aiki. Ba a shiga aljanna sai an yi aiki. Kuna fahimta? Wato in kai yi aiki yayi mutabaka da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to kaga sai ka samu aljanna, kayi aiki kuma Allah ya taimake ka da rahama te. Allah ya sa muna cikin waɗanda zai taimako da rahama te. Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda sun ka kafirce sun haƙaryata ayoyin mu addala alal haqqil mubin, waɗanda suke dalili akan gaskiyar da bayyanan nata, fa kazzabu biha, suka ƙaryata ta, ba'da ma shine ba'da ma abanatul haqa'iq, bayan wato haƙiƙanin gaskiyar ta bayyana gare su, sun kai ƙememe, sun kai girman kai, sun ka ƙaryata. Ulaika ashabul jahim, Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta wuta, almulazimuna laha, wato masu lizimtar ta, mulazamatal sahibi li sahibihi, irin lizimtar da aboki ke yi ga abokinsa, ma'ana lailan wa naharan suna cikin wuta. Kuma kun san irin yadda Allah ya tattalin wuta da azabar ta, Allah ya tsare mu daga wannan azabar. Sai Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallah.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم.
Na'am.
إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi gare ku. Ma'ana Allah yana tunatar da mu'minai wata baiwa, wata ni'ima da ya yi gare su. Allah ya ce to ku tuna ni'imar da ni yi gare ku. Iz hamma qaumun, yayin da wasu mutane sun ka nufaci an yabsudu ilaikum aydiyahum, su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku, fa kaffa aydiyahum ankum, an ka kame hannayensu daga gare ku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah mu'minai ya kamata su dogara, ma'ana mu'minai ga Allah suke dogara. Dangane da wannan aya yanzu kenan Allah yana nuna hatta makiya su yi ƙoƙarin ganin baya gare ka, a baka kariya daga makiyanka, wannan wata ni'ima ta da Allah ya ma wadda ya kamata ka gode ma. Malamai suna tattauna me sababin saukar wannan aya. Adadi da yawa na malamai suna faɗin sabubba guda biyu. Sababi na farko, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, haka ma a Abdurrazzaq a cikin Musannaf nashi ya kawo cewa wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi tahiya tare da sahabbai. Dama in an kai tahiya, in za a jidda, in za a sabke zango, cikin dubaru na yaƙi ba ku haɗuwa wuri guda. Misa? Saboda in kun haɗu wuri guda, in an zo za a yi muku bugewa guda. Unhwanin a rarrabu, in dare yayi, kai kana can, ni ina can, wane yana can, sai a sa kowa ya kunna wuta. Ma'ana in mu 100 na, an kaga kowa ya kunna wuta, to duk wanda ya cinka sai ya azamu dubu na, kaga an sa ru'uba, an sa fargaba ga abokan adawa. To rarrabuwar da aka yi, an sabka masauki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ƙarƙashin wata ittanya, ya zage takobi ne, ya cire takobi ne daga sulke ne, ya sarkafa ga ittanyar. Sauran sahabbai sun ka koma can an zauna saboda a dan huta kafin a ci gaba da tahiya. Ashe akwai wani munafikin kafiri na can, duk da ana munafikin kafiri, akwai wani bakin kafiri na can. Yallaɓaɓi manzon Allah kawai yayi wudda takobin manzon Allah ya riƙe. Sai ya zage takobi ya ɗaga ma manzon Allah, ya ce man yamna uka minni, wa ya isa ya kare ka daga gare ni? Annabi cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali ya ce Allah. Kun ji yadda imani ka zama cikin zukatan bayi nai. Sai kawai mutumin jiki ne ya kama makarkata. To akwai ruwaya da take nuna da jiki ne kama makarkata takobin ya kwaɗe, Annabi ya amsa. Wannan ruwayar malamai suka ce bata inganta ba. Shahid dai a cikin bayanin, sai gashi jiki ne ya kama makarkata, ya kasa zartar da abin da ya niyya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira sauran sahabbai ya ce musu ku duba ku ga abin da ya faru. Wannan bayani na farko kenan. Bayani na biyu, Yahudawan Bani Nadir, kun san cewa bayan garin Madina lokacin suna zaune ana an kulla kawance tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai an ka samu wani saɓani, an kashe wasu bayan Allah guda biyu, ana maganar diyarsu, sai an ka gayyaci manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda saukin kai ne, Annabi ya je ya zauna da su yana tattaunawa. Miyagu sai wasu sun ka kewaya sun ka fara mitin cewa ka fasa'a ta samu. Ya kamata kawai mu kashe shi, addinin ya mutu, dama shi na an matsala. Suna tsakan wannan shawara sai Allah ya tura Jibril ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shirya mai makirci. Annabi ya tsam ya tashi ya dawo Madina ya faɗa masa habbai ga abin da an ka shirya. Sanadiyar wannan An ka yaƙe su, an ka kore su. To shi na Allah Maɗaukaki ke tunatar da mu'minai: ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah da yayi gare ku, ma'ana waccan ni'imar da an ka yi gare ku, iz hamma qaumun, yayin da mutane sun ka nufaci an yabsudu ilaikum aydiyahum, su shimfiɗa hannayensu gare ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu da gare ku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah mu'minai suke dogara. To me yasa an ka jingina ni'imar da an kai zuwa gare mu? Saboda kare Annabi sallallahu alaihi wasallam daga makirci, ai ni'ima ce an kai muna, sai an ka jingina ni'imar zuwa gare mu. Wannan su ne abubuwan da sun kafi shahara wurin asbab nuzul na wannan aya. Don haka Allah maɗaukaki da ya faɗi wannan shine mala ya ce zakiru ta'ala ibadahul mu'minin, Allah yana tunatar da bayi ne mu'minai bi ni'matin azima, da wata irin ni'ima mai girma, wa yahussuhum ala tazakkuriha, yana zaburar da su game da wato tuna wannan ni'ima, bil qalbi wal lisani, su ambace ta da zuciya, da su tuna ta da zuciya, su ambace ta da harshe. Ma'ana in an yi ma ni'ima, duk sanda ka tuna wannan ni'imar sai ka gode ma Allah ta hanyar ambatar wannan ni'ima kuma tare da taimaka ma mutane. Dan da yawan mutanen mu ba su fahimci cewa faɗin Allah la in shakartum la azidannakum ba su azaba alhamdulillah ake nufi ba. A'a, abin da Allah ka nuhi la in shakartum la azidannakum, an yi ma ni'ima yanzu ka haye wani wuri ka daddaka mana kasanka, amma ka haye kaya ka kulle cikin akawun ɗinka da muka ce alhamdulillah, baka gode ma Allah ba. Kuna fahimta? Domin ashkur ana yin ta ne da baki da gabbai, yin ta da gabbanka ka daddaka ma wani wanda a ƙasa gare ka. Don haka dai nan mala ya ce saboda su ambace ta da zuciya da kuma harshe. Wa annahum kama annahum ya'udduna qatlahum li a'daihim, kamar yadda su suke lisafa wato ƙasashen su ga makiyansu, ma'ana in sun zo yaƙi tare da makiya sun kai nasara sun ka kakkashe makiya, wa ahza amwalihim, sun ka ƙwace dukiyar makiya ta hanyar jihadi, sun kai jihadi sun ka samu nasara sun ka ƙwace dukiya, wa biladihim, sun ka ƙwace garuruwa, wa sabihim ni'ima, suna ambaton wannan da ribabbin bayi da an ka samu suna ambato shi cewa ni'ima na. Wal ya'uddu aidan in'amihi alaihim, to su lisafa kuma ni'ima Allah gare su bi kaffi aidihim anhum, ta hanyar kame hannun abokan adawa da gare su. Ma'ana Allah yana nuna ma cewa yadda kake lisafa in ka zo yaƙi kai yi nasara ka samu galima ka kakkashe abokan adawa, kana lisafa shi ni'ima, to a kare abokin adawa da gare ka kai yayi nasara, wannan ma wata ni'ima ta shine da mayar da kaidin su fi nuhurihim ni'ima, da mayar da bakircin su zuwa gare su, wannan shi ma ni'ima na. Fa innahumul a'da, kuna fahimta? Domin su makiya ne. Za ku ga nan mala ya kawo fa innahumul a'da, kamata ya zama fa innal, shine fa innal a'da qad hammu bi amrin. Fa innal a'da, su makiya, qad hammu bi amrin, wato sun nufaci wani al'amari, ma'ana sun nufaci wani al'amari mai girma, wazannu annahum qadiruna alai, kuma sun kai yaqini, domin zanna nan ba zato sun kai ba, a'a suna da yaqinin su masu iko na, saboda sun ga sun samu wata irin dama. Kuna fahimta? Sun samu wata irin dama da suke ganin cewa za su yi amfani da ita don su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ga bayan musulunci, wato sun samu yaƙini cewa masu iko na ga wannan dama. Fa iza lam yudriku bil mu'minina maqsudahum, yayin da ba su riski manufarsu ga mu'minai ba, wa huwa nasarun min Allah li ibadihi al mu'minin. To ya kamata ku san cewa wannan nasara ce da wurin Allah ga bayi ne mu'minai. Yanbaghi lahum an yashkuru lillah, wato ya kamata gare su su godiya ga Allah ala zalika, game da wannan, ma'ana su gode ma Allah game da wannan ni'ima da yi musu ala zalika, game da wannan shine mala ya ce yanbaghi lahum an yashkuru Allah ala zalika, su gode ma Allah game da wannan ni'ima, wa ya'buduhu, wato su bauta ma Allah shi dai. Kaga bauta ma Allah ba tare da kayan shirka ba, ka tsaye ka ɗayanta Allah da bauta, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai, shi ma yana nuna cewa ka nuna godiyarka ga Allah. Wa yuzakkiruhu, kuma su ambaci Allah, zikirin Allah irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ba wanda ka koyar ba. In ka kwana kana hi'in hi'in kashi ɗaya Allah zai baka. Salati da an ka ce kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya Allah ya san da shi, bai san da wata salatin nari ba, bai san da wata salatin tuna jina ba, bai san ballantana ma wata salatul fatihi. Don haka da Allah maɗaukaki ya yi umarni, Allah da mala'iku ne suna salati, to ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, wani irin salati ake ne? Don haka duk zikirin da ba manzon Allah ya koyar da shi ba, wallahi ka rance da Allah in ka shekara 1000 kana yi, wahalar banza ɗaya kai. Kuma wai ba sakamako Allah zai baka ba, ba wai sakamako ɗaya Allah abbe baka ba, kashi Allah zai baka, saboda ka zo da kishiyar na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce wa hadha yashmulu kullu man hamma bil mu'minina bi sharrin. Wannan yashmalu ya ƙunshi, ma'ana ya ƙunshi kullu man hamma al mu'minina bi sharrin, duk wani wanda ya nuhaci mu'minai da sharri. Kana kulla ma mu'minai ƴan uwanka makirci, to ka sani cewa ka shirya, Allah yana ne yana mai da makircin gare ka. Min kafirin wa munafiqin, ko kafiri ne ko munafiki, wa bagin, ko wani dan ta'adda wanda yake azzalumi na, yana ce yana kulla ma mu'minai makirci. Kaffallahu sharrahu anil muslimina, Allah ya kangi sharri ne, ma'ana daga musulmi, yana can yana kullawa sai Allah ya maida makircin zuwa gare su. Za ku ji Allah subhanahu wata'ala inda duk ya kawo irin yadda yake kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, to bai tsayawa gare su, sai ya kawo tarihi da ya gabata na wasu annabawa da an ka kulla ma makirci, ana ganin yanzu yanzu an gama, irin Annabi Musa, sai Allah ya kawo labarin abin da ya faru tsakani ne da Fir'auna. Fir'auna na ganin yanzu an gama da Annabi Musa, ƙarshe muminai sai su hurce, sai ya zama addinin Allah ya yi nasara. Haka in ka ga irin Annabi Salihu, Annabi Salihu shi ma yayi gwagwarmaya da 'yan ta'adda. Ke kun san ba wani annabi da ya samu ƙalubale irin Annabi Musa. Na faɗa muku shi an ka haɗa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, ga kuɗi, ga mulki, ga makirci. Wallahi ba yadda za a yi ka tsallake irin waɗannan sai taimakon Allah. Shi yasa kai mumini ahli sunna, in dai kana riƙe da da'awar sunna, ka ƙyale duk wani wanda ka kulle kulle ko wani makirci ba shi dai Allah zai kare tsarati. Ku kalli abin da an kawa Annabi Salihu, yana can wa kana fil Madinati.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Me sun ka ce?
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Na'am. Na'am. Wa makaru makaran, shahid kenan.
ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Ya ƙarshen abin ya kasance?
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Allah da mu Fatilka buyutuhum.
وتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Ku diba yadda siyakin Allah yake tsirar da annabawa nan fa, duk makircin da ya kamata a kulla an kulla. Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahadin, cikin garin Hijr, garin Samudawa, akwai wasu mutane guda tara yan ta'addana su, tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Kamar irin wannan zamani a ce manyan banza sun haɗe ma kai, duk wani wanda ka jin kai ne mai matsayi ya ce za mu ga baya gare ba su ɗaya, wala duk Allah zai kare su. Tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Qalu taqasamu billahi, sun kace ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu fi'lu amrin na, wato ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu, za mu kai mai hormaki, wato a zo a kai mai hormaki cikin dare, summa lana qulanna li walihi, mu haɗa majidinta al'amari ne, ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun, ba mu halarci halakar da mutane ne ba ko masu gaskiya muke. Kun san abin da Allah ka son ya jawo hankalinka? Duk wasu makirai da ka gani zamaninka, to kakanninsu sun ka fara makircin. Da mutum za a kulla ma sharri, bayan an kare da shi za a shiryawa a kashe kai, riga kowa zuwa jana'iza, kuma ya aza kuka ya ce su an kawa mutuwa. Sun malala kulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa makaru makaran, kun ga makaran sai ta zo ni kira ta azimil makari. Sun kulla makirci, wani irin makirci. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ko sai mun kai sakayyan makircin gare su, wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Kana son ka san wai meye natijar da an ka samu ƙarshe? Allah ya ce fanzur, ka kalla, kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance, sun yi nasara? Allah ce anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina, mun darkake su da su da mutanen su baki dai. Fatilka buyutuhum khawiya, waɗancan manyan gidajen da suke alfahari, mi manya ka alfahari da shi, suna da manyan gidaje, suna da manyan motoci, duk office ɗin da sun ka buga suna son a yi musu kaza za a yi musu. Allah madaukake ce to fatilka buyutuhum khawiya, waɗancan manyan gidaje sun zama rubdaddi, ko dai ka ce khawiyatan bi ma'aza khaliyatan, sun zama yofantacci, ga gidajen nan babu kowa, ko ka ce khawiyatan sun zama rubdaddi da gidajen da masu gidajen duk Allah ya halakar da su. Shine fatilka buyutuhum khawi bima zalamu, saboda abin da sun ka aikata na zalunci. Sai Allah ce inna fi zalika, game da irin haka a kulla ma masu addini makirci, in walwale in kare waɗanda suka kulla, la ayatan, akwai aya, akwai abin lura gawa. Allah ce da qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke masu ilimi. Jahili bai gane ba. Jahili cewa yake morance da Allah tunda aka cin zarafin mai gida sai dai mu mutu, kuma ka mutu ka tayi wuta don musai ka mutu, saboda ko shi mai gidan bai sa addini ba balle kai.
Kuna fahimta? Inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Allah ce wa anjaynal ladina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce muka tsirar da mu'minai waɗanda sun kasance masu takawa. To sharadi na Allah ya tsirar da kai daga makirci shine ya zama kana da imani, kana da takawa. Abinda kake kana yi ne don neman yarda Allah, ba don neman yarda wani ba. Abinda kake yi kana yi ko a mutu ko a yare. Ba ya an kire ka jibi an ka ce ma a kara maka Allah ga dan sako ga ka ce wallahi na fahimci. Ba a fahimci mai gida ba dama, ashe wallahi mutumin kirki. Wato yanzu yanzu mutumin kirki da ya baka dunkule. Akwai matsala ko ba matsala? Allah ya sa mu gane. Shi yasa nan malam da ya kawo ya ce sai mu'minai idan aka kare su daga makircin masu makirci, sai su zama sun yi godiya. Sun ma'amarahum bima yasta'inuna bihi alal intisar. Sannan Allah maɗaukaki kuma ya umarce su da abin da za su samu taimako gare shi wurin samun taimakon Allah. Ma'ana ya umarce su da abin da za su nemi taimako da shi wurin samun taimako wurin Allah, ala aduwihim, ga makiyansu. Kana son ka yi nasara ga makiyanka, wa ala jami'i umurihim, da kuma dukkanin al'amuran su gaba ɗaya. Wa qala, sai Allah ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah mu'minai suke dogara. Ay ya atamidu alaihi, wato suna dogara ne ga Allah fi jalabi masalihim ad-diniyya wa dunawiyya, wurin jawo maslahohinsu na addini da na duniya. Wa yatabarra'u min hawlihim wa quwwatihim, su barranta daga dubara su da ƙarshen su. Kaka ɗauka waye wakata daga Allah ya taimake ka kana ɗan harkokinka, ka ɗauka cewa wallahi karatun da kai yana na kaza shi yasa ka zama kaza, ko a sanin manya yasa ka zama kaza. Wani na can ya hika sanin manya, amma da kashi hakar ya kumallu, saboda abin ba hannun manya yake ba, hannun Allah yake. Shi yasa in zaka gode wa Allah zaka gode ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta jan hankalin sahabbai. Annabi bai taba zama sahabi ya zama dan Allah ya baku mu samu ba. Wata rana in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani sahabi ne ya amsu jizya da Bahrain. Bayan ya amso, an kwaso kaya, an zo masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba bari ya kai sai gobe ko sai jibi ba, da ya taho ya karabiya, sahabbai sun ka cika masallaci. Annabi saboda ya ƙara jan hankalin su, ana sallame sallah, Annabi ya tashi ya juya kamar gida zai shiga. Marwayacin hadisi ya ce fa ta'arradu da sai sun haka ma bijiro ma Annabi. Na sha baku misali, in kana son ka gane haka, saba da ba ustazu zakka irin 10 ga watan Ramadana, wata rana sai ka tsallake ka kai 13. Kun haɗu jiya fa, ya ce Alhaji kwana biyu. To ina kun kwana biyu ba ku haɗu ba? Kuna bayyana assalamu alaikum wa rahmatullah, ana dan bijirowa. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya murmushi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain. Ina tsammanin kun samu labarin Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya taho da wani abu da Bahrain. Qalu ajal ya Rasulullah, sun ce haka na manzo Allah, mun samu labari. Sai manzo Allah ya ce abshiru wa amilu ma yasurukum, ku yi bishara, ku gurace duk abin da ka horanta muku rayuwa. Fa wallahi mal faqri akhsha alaikum, na rince da Allah ban ji muku tsoron talauci, walakin ni akhsha an tufsada ad-dunya alaikum kama busidat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatum. Abinda nika ji muku tsoro a shinhida muku duniya kamar wanda an ka shinhida mana gabanin ku, sai ku kama gasa, ka ce ka ga wane cikin mota kaza wadda ta hita ka kaso, ka ga wane cikin gida kaza. A kai kayi abin da daidai ƙarfin ka mana. Fatanafasuha kama tanafasuha, ku yi gasa kamar yadda sun kai gasa, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su kamar yadda ta halakar da ku. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taka masa habbai birki, ban ji muku tsoron talauci don na san ba wanda talauci zai dama cikin ku ya zo ya ce a buga mai kasa ya gani yana kuɗi. Na san tauhidin ku ya zauna. Kai na annan kaga abubuwa Allah ya jarabe ka da rashi, kawai ka zo ka ce wallahi sai dai lahiran maza ta yi kura. A duniya ta yi kura kuma lahira ta yi kura. Saboda to yanzu wanda zai buga ma ƙasa ya ga abin da za a yi an jima, ni kaka son kai ila shugabanci na haka so. Yanzu ya san wanda aka yi a zama gwamnan jiha, shi ka zama nan cikin wani ɗakin kara, bukka da taddawa, duk tuwahi ne sun yi dauɗa, bai da ɗiya, bai da ƴan uwa. Ya san wanda aka yi a yi arziki a samu irin shagunan kai ka zama nan, da ba ɗiya ne shi kawa ba. Ashe ya kamata ka san cewa arziki hannun Allah yake. Inda akwai wata aya da ake karantawa a yi kuɗi ko a rubuta a yi kuɗi, su Abu Huraira na kama faɗuwa saboda yunwa. Ba wasu waɗanda manzon Allah ka so kamar waɗannan sahabban, amma tare da haka wallahi Abu Huraira ya ce ana cikin sahun sallah sai mutum ya faɗi, sai aza hauka ta gare, ya ce wallahi babu wata hauka, yunwa ta. Sahabban manzon Allah kenan. Kuma sai Allah ya jarabi wasu da dukiya su zama billionaires irin su Abdurrahman bin Auf. To kaga haka Allah ke jarabawa ta. In an ka baka da talauci, kila certificate na aljanna ka samu. In an ka baka dukiya, kila wata hanya ta da an ka bi ma don ka samu ƙoƙarin taimakon bayan Allah ka samu aljanna. Allah ya samu gane. Don haka dai Allah ya ce wa alallahi falyatawakkal mu'minun, ga Allah mu'minai suke dogara.
Me ma'anar wannan? Mala ya ce ay ya'tamidu alaihi fi jalbi masalihim ad-diniyya wa dunawiyya, suna dogara ga Allah wurin jawo maslahohin su na addini da na duniya. Wa yatabarra'u min hawlihim wa quwwatihim, su barranta daga dubara su da ƙarfin su. Wa yasiqu billahi, kuma su samu siƙa, amintuwa da Allah maɗaukaki, fi husuli ma yuhibbuna, wajen samun duk wani abu da suke so. Duk abin da suke so suna da aminci Allah zai ba su. Wa ala hasbil imanil abd, gwargwadon imanin bawa ya kunu tawakkulu huwa, tun dogara ce ga Allah take kasancewa. Gwargwadon imanin ka, gwargwadon ka da dogara ga Allah. Wa huwa min wajibatil qalbi, wannan yana cikin wajibai na zuciya, almuttafaqi alaiha, waɗanda an yi ittifaqi akan su. Ma'ana gwargwadon zuciyarka, don shi aqida ta Ahlus sunna, al-imanu yanqus wa yana karuwa yana raguwa, gwargwadon imanin ka, gwargwadon dogara kar ga Allah. Shi yasa ake son ya zama ka ɗauka ba wani wanda yake iya ma komai sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ta faɗa mana cikin hadisai abubuwan da ake so ɗan adam ya zama yana da gamsuwa, yana da yaƙini. In ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Muna roƙon Allah ya sa mu zama muna masu dogara ga Allah. Abu na ƙarshe da nika son in kawo muna, saboda na ga lokaci yana tahiya, ko muna da babban bako Sheikh Buhari Bazza ya kawo muna ziyara, ina son ya ɗan faɗa mana wasu kalmomi cikin abin da Allah ya kore. Abu na ƙarshe da nika so in ce muna shine mu yi amfani da wannan dama, wannan lokaci da muke gani lokaci na mai tsada. Na sha faɗa muku mutane da yawa an yi tafsiri da su Ramadana da ya wuce, wannan shekarar ba da su an kai ba, ba wata dubara ka su ba, ba wani abu ba, Allah na ya ara ma dama. Ashe damar da ka samu ka yi amfani da ita wurin ganin kyawawan ayyukanka, ganin abubuwan da Allah ya haramta ka yi ƙoƙari ka nisance su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa yana ta faɗa muna game da abin da ya shahi shugabanni. Wai misali yawaita magana akan shugabanni cikin wannan lokaci, lokacin da ya kamata a ce mun ba da hankali wani wuri, saboda halin da ake ciki yanzu. Mutane ko da azumin su ga baki aka zuwa ana ta kashe su, ba su yi laihin tsaye ba, ba su yi laihin zaune ba. Kuma waɗanda Allah ya jibinta masu kare jinin su sun ki kare jinin su, kuma an samu fadawa ɗan naira ta hi Allah suna ta faɗa ai wallahi sabbe na abin da ya shi addere. Tsakaninku da Allah akwai wani abu wanda ya kai kima da daraja ta jinin ɗan adam mumini musulmi? Kai don abin bai same ka ba, wallahi duk wanda ya ga yadda waɗannan 'yan ta'adda suke wa mutane, ko zamanin jahiliya ba a haka. Su kama mutum su yi mai ta'addanci, su yi mace raping, a kai kuɗi, bayan an kai kuɗi kuma su kashe mutum, kuma sannan a ce wai iko ma na magana ya gagara. Saboda ni? Saboda an sami yagon shugabanni da sun samu ustazu sun kaɗan bashi kujerar umra, sai ka je na waɗin wallahi su wani fa babu mai son musulunci irin su. Shi abin da an musulunci gare a bashi kujerar umra ko a ɗauki ƴan nerori a bashi. Kuna fahimta? To abin da ya kawo mana mafi yawan matsala shine mafi yawa waɗanda shugabannin ka shawara da su, su abba mutanen kirki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ba asallahu min nabiyyin wala stakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani. Allah bai taba turo wani annabi ba ko an ka halifantar da wani halifa illa kanat lahu bidanatani, sai wace yana da tawagogi guda biyu, tawaga guda biyu. Bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, akwai tawaga wanda ka umarni ne da alkhairi. In shugaban kasa na su yi tsaye su ba da shawara cewa mai girma shugaban kasa, a aje komi, maganar tituna, maganar gyaran Lagos, maganar gyaran kudancin Najeriya, ka aje komi, ka yi tsaye cewa ka ba da kwana 10, duk wani da riƙe da kujera ta tsaro da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Kebbi da Neja, kana son a ce kowane daji an ƙone shi. Duk wanda a riƙe da kujerar tsaro, in ka koma jan an tare mutane, ka sauke su ka kawo su, don ya zama izina ga waɗanda za a kawo wa. Amma mutum na an bashi kujera ta tsaro, yayi yayi yayi, ya koma ya fanɗare, an ci gaba da kashe mutane. Wai abin lalaci ya kai wa yanzu mutum yana bisa babbar kujera ta tsaro, wai ya hito yana cewa mutane wai su Bello Turji ƴan uwansu na. Saboda haka hannunka bai ruɓewa ka cire ka yasu. Don Allah, so nawa kaka zuwa ka ba da kuɗi asibiti a yanke ma hannunka? Sannan tsakaninku da Allah, ɗan uwanka ka raping ɗan uwarka, ka faɗa min duniya wanda zai kwantar da mahaifiyar mutum shi raping ɗinta, sannan su yi bidiyo suna ba uban mutum kashi, wai ka hito wai kana riƙe da babbar kujera ta tsaro, wai ka ce ɗan uwanka na. Don Allah ya ci amana ko bai ci amana ba? To irin suna ya an kai magana sai ka samu dan naira ta Allah shi ta kun baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kanat lahu bidanata. Yanzu kana tsammanin irin wanga in ya kadaita da shugaban kasa, shugaban kasa ce ina son yan ta'adda arewacin Najeriya a gaba gare su, kana tsammanin yana bashi goyon baya? Mi zai cewa cewa kai matsala ta tsakanin manoma da makiyaya, makiyaya na da manoma, don haka bari mun san yadda za mu yi. Abin mamaki fa, irin waɗannan mutanen fa kuma sai su koma su ɗauki wasu haya, abin da an aikin su shine su rinka yaba musu. Ka dai san wallahi duk wanda ya zama dan social media ya kare ƙarya, ranar alkiyama akwai magana. Saboda wallahi duk posting ɗin da ka yi da ranar da ka fara har ranar da ka mutu, sai Allah ya baka shi ka kare shi. Ga wani azzalumi na, makaryaci na, mayaudari na, ya ci amanar mutane, amma ga ka kana ta rubutu kana kare shi, kana cewa yayi abin da ya kamata.
Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu shugabanni da za su maye bayana. Manzon Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya su yi zalunci. Sai manzon Allah ya ce fa man saddaqahum bi kadhibihim wa a'anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaggasa su ga ƙarya su, kai ka san ƙarya yake, ka san abin da ya faɗi ƙarya ta, amma ka to ka goye baya saboda dan abin da ya baka. Wa a'anahum ala zulmihim, ya taimake su ga zaluncin su. Manzo Allah ya ce fa laysa minni wa lastu minhu, ni ban tare da shi, shi bai tare da ni, sannan tafki na na alkausara ba zai tuzgo ba. Yanzu don Allah saboda kawai kana data boys akan dan abin da aka baka kai hasara alkiyamar ka. Shi yasa manzo Allah ya ce to illa kana lahu bidana tana, sai wace akwai tawaggu guda biyu, bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, tawagar da ka umurni ne da alkhairi. Misali in gwamnan jiha na misali Sakkwato, sai su isko gwamna, Allah ya taimake ka. Eh, duk wanda ya ce ma akwai zaman lahiya abin da ya shahi Isa, Sabon Birni, Gwaranyo, Raba, ya ce wallahi kai ɗaya aka so, ce mai don Allah gama mu da shi mu tafi cikin Isa mu kwana biyu, gama mu da shi mu tafi Isa mu kwana biyu. In kuma kana son ka gano cewa ba a tare da kai ƙauyukan nan, ka yi shiga burtu, ka san irin wata tarihi ya gabata wa rasu Umar, kai yi shiga burtu ka gani Isa, in so ka gane kai na wallahi excellency ka shi za su baka. Wannan cewa gwamna bai buguwa in akwai security ba. Na rance da Allah mutum abbe riƙe da kujera ya bar uwayen mutane ana kashe su, ya dawo yana wa titi henti, sannan wai ka dawo ka ce a duk shi aka kuma ba shi ɗaya na ba, ku aza shi ɗaya na. Duk inda kun ka ce jihohin mu na arewa haka ake yi. Duk jihohin mu mafi yawa abin da suke yi kenan, sai a samu yan social media a ba su kuɗi su zo su yaba ƙarya, sun san ƙarya ta. Sai manzo Allah ya ce to illa kana lahu bidana tani bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, wata ka horo ne da alkhairi, wa tahudduhu alaihi, tazaburar da shi game da alkhairin, wa bidanatun tamuruhu bil sharri, da wata tawaga wadda ka umurni ne da sharri, wa tahudduhu alaihi, kuma tazaburar da shi. Ce to excellency bai kamata irin su Murtala Asada kai maganin su, in baka iya kama shi saboda ka yan jiha su yi magore a tashe ka ƙauyuka a laɓaɓa ƙarƙashin ƙasa a sa a halbe shi shikenan. Bidanatun tamuruhu bi sharri wa tahudduhu alaihi. Murtala kuma wallahi ya san wa ma kana nafsi an tamuta illa bi iznillah. Na ba da misali na da waɗanda, amma akwai waɗanda sun kai su makirci suna can federal government. Muna nan muna ta kwamawa da su, kuma wallahi ba su iya komi. Yasa haka duk abin da sun ka kullo sai Allah ya rubuce shi. Na sha faɗa muku, ina maimaita muku, ku jefa musu ƙalubale, wai ina maganar shari'ar Murtala Asada? Akwai ta. Akara maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai wanda ya kaddare mu da ganin wannan rana ta 15 ga watan Ramadan. Allah Ubangiji ya karɓi ibadu da muka gabatar a tsawon wannan lokaci. Kwanakin da suka rage mana, Allah ka sanya mana albarka a cikin su, ka sanya mu mai ayyuka waɗanda kake so kake yarda da su, kuma ka karɓa muna. Alhamdulillah, yau na kawo ma ɗan uwa malami na ziyara kuma in saurari karatu. A sai malam ya ce in taso in ce wani abu. Magana gaskiya ban so in ce komai ba, na zo ne in gaisa da malam kuma in saurari karatu, kuma na saurari karatu kuma na karu ƙwarai da gaske. Ƴan uwa, malam yana bin mu bashi guda, dukkaninmu gaba ɗaya. Wani bashi malam yake bin mu? Shine bashin addu'a. Mu sanya shi a addu'a. Allah ya tsare mishi imanin shi, Allah ya tsare mishi mutuncin shi, Allah ya tsare muna rayuwar shi. Na yi ta faɗa mishi wasu lokuta daban-daban cewa yana aiki wanda mafi yawan mutane ba su iya yi dai, mafi yawan malamai ba su iya yi dai, amma ya tsayu yana ta yi dai. Kuma wannan aiki da yake ta yi, alama tana ƙara bayyana don Allah yake yin shi. Wallahi da ba don Allah ba ne, insha Allah da yanzu da uwar ta kare, amma kullun abin gaba yake yi. To muna addu'a mana Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka imaninka da sauran malamai masu irin wannan aiki. Allah ya karɓa mana duka ya sa a mizani na hasanat. Abu na biyu da zai magana cikin maganganun da na tsinta a wurin karatun malam shine maganar arziki da talauci. Wato ƴan uwa, mu gane shi arziki na Allah ne, da ya baka ka samu, idan ya hana ka kowa bai baka, kuma jarabawa ce. Allah ramma me Allah yake cewa? Wala nabluukum menene bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarabta ku da sharri Kamar cuta, sai a baka wata cuta ta dame ka, ka shekara 10 kwance, jarabawa ce. A wurin tafsirinmu da muke na mata tare da wanda Malam Jamilu muke yi, wani bawa wata baiwa Allah ta ce, "Malam, a yi ma mahaifiyata addu'a, ta rasu shekaran jiya, shekarar ta 36 tana jinya." Jikanta yake cewa tun uwarshi bata yi aure ba take kwanci babu lafiya. Kun ga jarabawa ce. Allah ya ce kuma yana jarabta ku da alkhairi kamar kuɗi, sai a yi maka jarabawa a gani yaya za ka yi. Za ka gode ma Allah ka ɗauka ni'ima ce kawai ta Allah ya baka, ka taimaki wasu wayansu wayanda Allah ya ce a taimaka, ko za ka ɗaura ganin layansu don su ba samu ba. Ka san Najeriya mun samu matsala. Shi talaka kullum gane yake Allah bai so ne. Don me an ka ba wani da wani da wani shi ba a bashi ba? Kuma wallahi daga lokacin da ka kalli rigar ɗan uwanka ka ji bakin ciki, ka faɗa matsala mai bala'in girma, ka faɗa cuta mai bala'in yawa. Kana ganin don me an ka bashi ba a baka ba. To Allah ya ce shi yake rabawa, nahnu qasamna bainahum, mu muke rabawa mu ba wanda mu hagara ma, ba wanda muka so ba, wanda mu hagara ma. Baka ba shine ke nuna Allah na son ka ba. Ku diba mutane 10 da sun kafi kowa kuɗi duniya, babu wanda kawo Allah sujuda. To kai talaka ka yi hankuri ka ɗauka jarabawa ce Allah ya jarabce ka talauci. Annabi ya ce an buɗe mai aljanna sai ga mafi yawan aljanna talakawa ne. Kana ta rigima da kai da mai kankana, ka minti 5 kana cinikin kankana 700, 500, 700, 500. Kakar kalla jarabawa ce, ka yi hankuri, akwai abin da Allah ka nufi. Da kila Allah ya ba kuɗi da tunturin da iska za ka zama, da ƙaton mazinaci za ka zama, sai a tura talauci ya mace ka, da ka motsa talauci ya ƙara mace ka. To ka yi hankuri, Allah ya ce jarabawa ce, da gangan ne Allah ya maka haka nan, yana sane. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya sanya wani mala'iki aka sanya shi a cikin mahaifiya, aka wakkala shi. Lokacin da an ka samu ciki sai mala'ikan ne tambayi Allah, ya rabbi, wannan abin haihuwa menene? Namiji ne ko mace ne? Sai Allah ce namiji ne, ga mu duk maza ne, duk maza an ka rubuta mu. Ya rabbi, famar rizqu, ya labarin arzikin shi? Allah ya sa rubuta mai naira biliyan 1000, billahi lazi sai ya same su. Ba gani ba garin ku kace wani na zama haka kalas ba ina na ba ya ba kai Allah ya bashi. Kai ta mamaki in wani ya sha kwana ya tafi. To wannan ranar ne an rubuta mai tun ba a halicce shi ba. Wani kuma idan mala'ika tambaya sai Allah ya ce rubuta mai naira 1000, har ya koma ga Allah naira 1000 zai samu. Ana haihuwa ta sai ya zo babu lafiya. Nurse ta diba ta sheka ta kira likita, likita ya zo ya diba ya rubuta magani, ka sheka zumunci. Pharmacist ya ce ma magani naira 1000, ka ba da naira 1000, ka kawo likita allura ta, ana gama mai ita sai ya mutu, ya ce arziki ne. Aikin Allah ne. To arziki da talauci Allah ke bayarwa. Allah Ubangiji ka ba mu wadatar zuci, abin da ka ba mu Allah ka sanya mishi albarka. Ka baggane abin da Allah ya ba ka yi godiya da abin da Allah ya baka. Allah Ubangiji ya datar da mu. Saboda haka su masu kuɗi su gode ma Allah akan ni'ima wanda Allah ya tuwa masu ne, kuma ya taimaki wanda Allah Ubangiji ce a taimaka. Akwai wanda Allah ya yi umarni a taimake su, to ka taimake su. Akwai ƴan uwanka, akwai makwabtanka, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sauran mabukata. Yanzu nan wani yana iya buɗe ma mutum biyu kullum baki. Annabi ya ce idan ka buɗe ma mai azumi baki za a baka irin ladatai. Wani nan yana iya buɗe mutum 10 baki. Wallahi a Sokoto akwai wanda yana iya buɗe ma mutum 1000 baki kullum, kuma bai girgizu ba. To a tafi a taimaki bayan Allah, Allah ya ba da iko. Abu na ƙarshe kuma shine dangane da al'amarin shugabanni. Najeriya mun samu matsala. Allah ya yi muna jarabawa. Tun su Malam Ja'far Allah ya gafarta mishi, suna cewa ɗan Najeriya ya gamu da jarabawa. Idan Allah ya halicce ka Najeriya to yana nun ya jarabce ka. Idan Allah ya ka ɗan Najeriya to akwai wani abu da Allah ka nuhi na jarabawa. Mu ne titunan mu ba su da kyawu, mu ne asibiti babu magani, mu ne babu ruwan sha, mu ne babu tsaro, mu ne matsaloli ga sunan birjit.
Muna da shugabanni yanzu duka videos ɗin da ake yaɗawa a social media na 'yan ta'addan nan, yadda suke ainihin wato ƙasƙanci, suke cin mutunci, suke tozartar da bayan Allah, suke azabtar da bayan Allah. Duka wayannan bidiyo din duk ana ganin su, shugabanni na gani, kuma duk komai ana gani. Yanzu idan ana so a kama ka, to kame shan ruwa ana kama ka. Wallahi baka shan ruwa gidanka. Yanzu ana sharfe ka, amma ga 'yan ta'adda suna ta'adda da sun haga ma an ƙyale su. Ya Allah, mun kawo ƙara kai, Allah ka kama mana su ya Allah. Allah ya san su, Allah ya san wurin zaman su, Allah ya san adadin su, Allah ya san masu taimakon su, dukkanin su Allah ka isa mana gare su. Allah ka isa mana gare su. Mu je mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, kada mu kasa, mu yi ta addu'a. Amman yujibul mudarra idza da'ahu. Mu riƙe da Allah, yana nan jiya, yana nan yau, yana nan gobe. Wata rana ba za a waye gari babu Allah ba, kuma mai iya biyan bukatunmu ne. Da ɗai shi ke share muna hawaye. Mulki ne ya sha bambancin da duk wani mai mulki. Da wayonka Sokoto gwamna nawa an kai, suna ta zuwa suna ta wucewa. Shugabannin ƙasa nawa an kai Najeriya, suna nan suna ta zuwa suna wucewa, amma Allah yana nan. Ba a yi wata sahiya da babu Allah ba, wata sahiya ba za ta zo ba a ce babu Allah ba. Shine yana nan da'iman. Naji Malam Murtala na ta magana akan tawakkali. Allah subhanahu wataala yana cewa a Qur'ani: wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ku ƙyale wa'annan, duk sun yi kusan mutuwa gaba ɗan su. Kana maka Allah gaba ɗai. Wanda ya shekara 60 ya kama hanyar mutuwa, ya ci zarafin tahiya. Kai da ya kamata ka dawo ka gyara a samu a wanye lahiya, kuma gashi Allah yi mana ni'ima. Musulmi in ka shekara 60 kana ɓanna, a sa'a ta ƙarshe kana iya waiwayowa ka gyara tsakaninka da Allah. To amma sai ga kullun shugabanninmu sai ƙara zurfafa suke, sai ƙara zurfafa suke, sai ƙara son abin duniya ake yi. Wani ya ce wa an yi plan daga na har shekara 20, in wane ya ƙare wane ya ansa, in wane ya ƙare wane ya ansa. To ita mutuwa tana yana ba ta cikin lissafi. In wane ya ƙare tenuwa, wane dipti ya zo ya hau, wane ya shigo, wane ya shigo, wane ya shiga. Ya za ka tsara abin da kai baka mulkin anjima? Babu wanda zai ce wallahi da shi za a sha ruwa. Wata magana kuma mai muhimmanci, ga zaɓe nan tafe. Duk Najeriya gaba ɗaya shugabannin kullum maganar da ake 2027. Wallahi da yadda ake shirin 2027 da haka aka yi shiri kan matsalar ta'addanci, da yanzu mun samu sauƙi. A ruhe ɗaki, a hau sama, a shiga bene, a shiga ƙasa, ana ta mitin 2027 ya za a yi a yi nasara. Su dai a yi nasara, ba matsalar talakawa ba. Allah kai muna magani. Wa'annan shugabannin namu dukkanin su gaba ɗaya, daga shugaban ƙasa har ƙasa, idan masu shiriwa ne, Allah ka shirya mana da su. Allah ka shirya mana da su. Allah ka yi riƙo da hannunsu ka sa su gyara idan masu gyarawa ne. Da kas ba mu da shugabanni sai su. Allah, idan ba masu canzawa ba ne, ba masu gyarawa ba ne, Allah ka tara su wuri guda gaba ɗaya ka kashe mu. Allah ya kashe su gaba ɗaya, ka ba mu wa'yansu wayanda suke masu alkhairi gare mu ga addinin mu, wayanda za a samu zaman lafiya da tsaro ta hannunsu ya Allah. Allah ka amintar da gidajenmu, Allah ka amintar da hanyoyinmu, Allah ka amintar da garuruwanmu, Allah ka tura muna asiri. Kowa da abin da yake so Allah ya bashi na alkhairi, kowa da abin da yake tsoro Allah ya tsare shi. Malami Malam Musa Luko, Allah ya ƙara mishi lafiya, da sauran ɗaukacin malaman mu ahlus sunna masu karantar da mu addini, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya taimake mu. Wannan shehin malami na Malam Musa, Allah ya tsare mishi imanin shi, Allah ya tsare mishi imanin shi, Allah ka ƙarfafa shi, Allah ka ƙarfafa shi, Allah ka tsare shi daga sharrin masu sharri. Allah, masu biya ta bayyane, waɗanda bayyane suna biya ta, Allah Ubangiji ka tsare shi. Masu biya ta a ɓoye, Allah ka tsare shi daga sharurrukan su. Allah ka yi mishi magani. Mu yi ta mishi addu'a, yana da amana a kanmu. Mutum nawa ne daga cikin masu wa'azi ke azala speaker da kyamara su yi magana kan matsalar tsaro? Wai ba a iya magana kan wane ce da shi ake. Wannan wallahi babban matsala ce, kuma amana ce. To shi ya yi ƙoƙari yana ganin ya za a iya saukar da maganar, a saukar da amanar, aƙallan a yi magana, aƙallan a wayan ma mutane da kai. Wata rana muna magana da shi, babban matsalan ma kuma shine talakan Najeriya bai san ciwon kai ne ba. Mahi yawa, mahi yawa, taliya, Indomie, Omo, a baka 2,000. Wai yanzu idan aka baka 2,000 shekara 4 kenan.
Kowace shekara 500. Kuma ku 'yan social media, ba namu na addini ba, na 'yan siyasa, babu waɗanda ba su da hankali irinsu. Ga wata malam, yanzu ɗan siyasa, sanata ya sai ma ɗan social media waya, ya bashi ₦200,000 na data. Ɗanai ya tura shi Dubai yana digiri. Ko da ya dawo, automatic offer na nan Najeriya ne ta aiki babban wuri. Ta ina hankalinka? Ya ɗibi kuɗi ya ba ɗanai shi ya cana sawo kaya kana kasuwanci, ya gina rayuwar ɗanai, kai ya tsare ka kana cin mutuncin bayan Allah. Me za ka samu? Me ribar ka? Sharri, wai sharri sai kawa mutane jafa'i ka ci abinci. Sai ka ci mutuncin mutane sannan ka ci abinci. Allah ya ce da idanunku, kai yanzu kana ganin idanun nan gaban za Allah ya baka su? Ba gani ba da Allah ya gama bayani a Qur'ani yadda ya halicci mutum, da Allah ya ƙara bayani gaba ɗaya sai Allah ya yaba maka yanayi, ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya maka hanyoyi guda tara, ka je idanu da Allah ya maka su. Kai mai saurare, don Allah idanun nan naka biyu da Allah ya sanya maka tsakiyar fuska, sai a ce yanzu ga idanun ba za a sa maka ba, gwada muna wani wuri inda za a aje maka su, inda Allah ya aje maka su, wallahi baka da shi. Je hancinka, ina ne kake da inda za a aje maka hanci inda yafi inda Allah ya aje maka hanci? Ka ji kunnuwanka. Wani likita yana mini bayani, Dr. Yaroko, ya ce a nan cikin kunne in ka sa ƙaramin yatsarka za ka ɗan ji gam haka, gam ɗauri ɗauri. Ya ce wani gam na Allah ta ajewa, in ƙura ta taso da iska da sauran abubuwa nan suka laƙewa, bayan lokaci bayan lokaci sai su faɗo, sai Allah ya sake fitar da wannan gam ɗin domin ya tsare ka, da ƙura na shiga ciki da haukacewa da kai. Wannan madibin na malam, da babu wannan hwata ta kunne da ba zai sa shi ba, ko ba haka ba? Ka dibo hanyar ka ta tsari yadda Allah ya maka ita. Ka je inda kake lalura ta kashi, sai Allah ya ɓoye maka ita, baka taɓa ganin ta ba. To ina kake da inda za a sanya maka ita inda yafi inda Allah ya aje maka? To kana ne ko babu jarabawa? Wannan idanun akwai jarabawa, wannan hannun da ka rubuta akwai jarabawa, akwai hisabi. Wallahi abin da ka gani sai kawo Allah bayani. Wayannan wayoyi ɗaya da su Allah ya ce bincike mu, wallahi kusan ba za mu kai labari ba sai da taimakon Allah. To ka rubuta shari, ka karanta shari, ka yi abin da ka gara ma saboda biyan buƙatar wani. Kuma wani kwanaki 5, kwanaki 4 ne ko 8, an kare da labari ne, shikenan. Kuna gani ana ta zuwa, wata jama'a ta zo. Yanzu yau a garuruwan mu shekara 4 sun ka wuce, duk waɗanda aka waɗi waɗanda 'yan social media ka sawa ga media, ai wallahi duk Sakkwato babu irin wane. Yau sun tafi sun zama labari, wasu ne waɗanda ba su an jima kaɗan su ma sun tafi, Allah ya kawo su. Ke sa dama ce. Muna kira gare su, Allah ya ba su iko su gyara, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Lokaci na wucewa, lokacin shan ruwa na matsowa, anan zan dakata. Ina ƙara nanatawa dangane da addu'a, mu yi ta addu'a. Matsalar tsaro, Allah na nan yana ji, yana gani, bai bacci, kuma mai iya share hawayenmu ne. Mu kai ƙara wurin Allah, mu kai ƙarar su wurin Allah. Allah yana nan, shi ne abin dogaron mu. Malam ya zai gama wani karatu, mu dogara ga Allah. Kakka ce ai ba ɗauke mahaifiyata ba, ba ɗauke yata ba, a'a, mu musulmai ƴan uwan juna ne. Wallahi duk wanda an ka ɗauke ka je kamar babanka ne an ka ɗauke, duk wanda an ka ɗauke ka je kamar ɗan ɗanka ne an ka ɗauke. Mu yi ta addu'a, Allah zai kawo mana ɗauki. Allah ya tausaya muna, Allah ya taimake mu. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya sa aljanna ita ce makoma. Babban malami Malam Buhari Barka kenan. An daɗe ana gwagwarmaya, kuma yanzu ma ana fafatawa, suna ganin kutubobi ne da sauransu Abuja da wasu wurare. Muna roƙon Allah ya kare mu da imani ne ya ba shi kariya. Subhanakallahumma wa bihamdika.